Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da har
To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanta muku wasu kanu ne daga jaridunmu daban-daban, inda yanzu kuwa za mu shiga rukunin sharhi da tare da bakonmu na yau. Umar, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, bakon namu na yau ya riga ya shigo, kuma muna tare da shi kai tsaye da mu da ku a cikin wannan zaure baki ɗaya. Wato matashi ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Alhaji Buhari Yunusa Kumriya, wanda kuma na tabbata yakan taɓa siyasa. Alhaji Buhari, barka da shigowa.
Yawwa, masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum.
Barkanmu da
Yawwa, barkanku.
To madalla, da fatan an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
To madalla. Alhaji Buhari, mu fara da maganan nan ta jam'iyyar APC wacce ta sake buɗa wato ƙofarta, inda ta ƙara wa'adin wato sai da wannan fom-fom na takarar wato kujeru daban-daban na a wannan zaɓe na 2022, inda kuma duk da tsadan wannan fom gashi sai kwararowa ake ta yi ana ta sayan wannan fom. A dunkule, ya ka kalli korafin da al'umma suka yi ta yi na cewa tsadan nan bata kamata ta kai haka ba, sannan sake buɗe wannan ƙofa ya nuna cewa wata garaɓasa ce jam'iyyar ta samu domin ta riƙa tara, wato ta samu kuɗin shiga, sannan kuma mai ake tunanin ma za ta yi da waɗannan maƙudan kuɗi?
To masu kallon mu, assalamu alaikum a karo na biyu. Gaskiya ne, barkanku da ƙoƙari ku kuma. Gaskiya wato abin kusan za a iya kallonsa ta fuska biyu ne.
To.
Na farko, shi daman a ɓangaren talaka dole ya yi mamaki, dole kuma abin ya tsaya masa a zuciya, ganin cewa yadda aka kafa jam'iyyar farko. To in aka ɗauki yadda aka kafa jam'iyyar APC daga farkonta, kusan za a iya cewa talakawa sun yi bakin ƙoƙarinsu, kusan za a iya cewa sun yi abubuwan da ya kamata su yi wurin ganin cewa su suka kafa ma jam'iyyar, ko kuma da kuɗinsu aka yi, a kuɗinmu aka yi amfani wurin ƙirƙiro ita kanta jam'iyyar CPC, da kuɗin shugaba Buhari ya yi amfani aka siya masa fam a wannan lokaci. To shine abin da yake ba su mamaki, suke tunanin cewa to yanzu ita jam'iyyar APC ma wato ta samu mulki, ta yi ƙarfi, ta manta da batun talaka kenan. Shine ta wannan fuskar kenan. Ta ɗaya fuskar kuma, duk da shi shugaban jam'iyyar APC, Sanata Abdullahi Adamu, ya fito ya kare muradun jam'iyyar, ya faɗi maganganu wanda su a gurinsu daman manya ba wani abun ba ne wannan. Tunda sun shiga gwamnati sun daman shi Abdullahi Adamu tsohon gwamna ne, shekara 8 yana yayi wa jam'iyyar PDP mulki a jihar Nasarawa.
Yana kuma majalisa yanzu.
Yana kuma majalisa hawa na uku. To kaga duk da yana ikirarin cewa bai taba takara ya faɗi ba, kaga a irin waɗannan kuɗi ba za su ba shi tsoro ba. Kuma ya yi ikirarin cewa shi ma da yi sai fam na takarar shugabancin jam'iyyar nan miliyan 20 ya siye shi. So kaga ta wannan fuskar su ba wani kuɗi ba ne wanda ya suke ganin cewa ya taka kara ya karya. Miliyan 100 nan ba su fi ka je ka gaishe su a ce maka a wunga wannan ɗau ci goron sallah ba, Haji Umar. So kaga iri-irin wannan shine ba zai tayar musu da hankali ba. So mu kuma a gurin mu talaka, kamar inda na faɗa a baya, tun da kuɗinmu a mu muka ta tura kuɗaɗen nan, tsohon nan ya fito yana ta kuka, yana ba shi da kamfanoni, ba shi da menene, shi menene, muka ta sa kuɗaɗen mu a gurin nan, da kuɗin mu aka sai tikitin wannan takara, da kuɗin mu aka zagaye jiha 30 Da shida har da babban birnin tarayya 27, local government 774 a Najeriya. So kaga dole mu yi mamaki. Maimakon a ce da wannan kuɗaɗen da suka dinga tarawa suke cewa suna da kuɗi za su iya fito da shi su yi abin da suka ga dama. Yau ka shiga arewacin mu na ƙasar nan, noma baya yiwuwa wasu guraren. Za ka ga cewa wa'yansu wallahi tallahi in ka yi ƙauye yanzu wa gidajen da za a kwana ba a ɗora tukunya ba, Allah ya yi yawa da su.
Ba shakka.
To me yasa in suna ikirari suna da irin wannan kuɗin ba za su sai abinci su tallafawa da mutane irin wannan abun ba? Suna ganin su suna kwana ba ci ba sha. To wuraren ma da ake da zaman lafiya kenan. Wasu guraren ana kana kwance ne, sai dai idan dare yayi su shiga daji su kwanta, in gari ya waye su shigo cikin garin su su zaman su. So kaga irin waɗannan abubuwan dole ne su sa talaka ya dinga jin ciwon abun nan, ya dinga tunanin cewa waɗannan abubuwan ba dan shi ake yi ba.
To amma kamar hujjoji da daga cikin hujjojin da shi Sanata Abdullahi Adamu ya faɗa, kamar yadda ka ruwaito, ya faɗi cewa ana so fa a yi tarnaƙi ne, ba kowa ake so ya fito takarar nan ba. Da haka idan suka sauƙaƙa wannan fom, to kowane irin mutum zai iya fitowa, kuma da wanda ya dace da wanda bai dace ba. Ba ka ganin uzurin nasa ya kai a ce an yi la'akari da shi?
Ni wannan uzurin nasa a wuri na ba uzuri ba ne. Ai demokuraɗiyya muke ciki. Kuma a baya na gaya maka cewa mu talakawa, ai duk waɗanda suka fito takara da shugaba Buhari a 2015 sun fi shi kuɗi, sun fi shi
Haka ne.
hanyoyin samun kuɗi.
Wasu ma da mukamai a hannu.
Wasu ma daga gwamnoni sai waɗanda majalisa take hannu sai to amma talakan ƙasar nan fa shi ya haɗu, mu muka haɗu fa muka tara kuɗaɗe muka siya wannan bawan Allah tikiti, kuma muka tara kuɗi dinga ya zagaye ƙasar nan ana gaya wa al'umma manufa. So kaga wannan dalilin nasa ni a fahimta ta ba dalili ba ne da ya kamata a yi amfani da shi. Kuma in dimokuraɗiyya ake yi, ya kamata a buɗe hannu kowa a ga abubuwan da yake dace. To menene yasa kuma suka ƙara wa'adin wannan sayar da fam ɗin?
Idan a ƙara samun kuɗaɗen shiga.
So kuma ai shi ya kamata ma ya fito iwa mutane bayani wa'annan kuɗaɗen in an tara su, abubuwan da za a yi da su wanda za su shafi al'ummar ƙasa, waɗanda talaka zai amfana da su. Da haka ya fito iyo mutane bayani, ta da an gamsu. So amma yanzu ina tabbatar maka, Haji Umar, a Maraba nake, na fi sati gidanmu ban ga wuta NEPA ba.
Sati guda?
Sati guda. Kuma duk inda ka taba, in ba cikin garin Abuja ka shigo ba, haka za ka samu maganar wutar nan haka take shekara da shekaru. Maganar wutar nan ta lalace, an ma rasa yadda za a yi da ita. A Maraba nake, kuma yankin shi Sanata Abdullahi Adamu nake. Ya sani a Maraba gaba ɗayanta.
Karu Local
A Karu Local Government, yankin cikin garin da nake a Maraba, makaranta ta gwamnati guda biyu ce. In Allah da za ka samu private makaranta ta fi 500 ko zuwa 1000 a iya garin Maraba.
To, private kawai?
Private kawai. To yaya za a yi ɗa irin na wani talaka ya samu damar da zai yi karatu yadda ya kamata? Duk da ya yi bakin ƙoƙarinsa wurin ganin cewa a lokacin nan ya yi makaranta ta kwana, to amma bai ƙarasa aikin ba, ya yi kashi 80 da cikin 100. A yadda ba mu ji daɗin yadda shi wannan gwamnan da ya gabata, a Sanata Almakura, ya zo ya sa aka rushe gurin ma, suka tsatsaga filaye a gurin suka sayar da shi. Mun yi baƙin cikin wannan abun, kuma mun yi Allah wadai da irin wannan abun. Muna kira kuma ga sabon gwamna na yanzu, duk da gurin har yanzu ana yanka filayen ne, ba a fara gine-gine ba, ya taimaka ya dawo mana da wannan makarantar, in dai abu ake yi na son ci gaban talaka. Don mu talaka ba abin da za ka yi masa da ya wuce ka bashi ilimi, ka kula da harkar lafiyarsa. To ba ma ta harkar lafiyar ake yi ba. Abdullahi Adamu ya yi ƙoƙari wurin ganin cewa ya gina medical center na Maraba, wanda shi kenan inda za a iya cewa gwamnati ta wuri ne na Gwamnati wanda talaka zai je dan samu rahusa. Sai primary health care da wasu ciyamomin suka ɗan yi ƙoƙarin gina su zuwa guda biyu, ina ganin a yankin Maraba. To amma in ba haka ba, to irin wannan ma iri na idan ka ga mutum ya doshi irin waɗannan asibiti, to gaskiya abubuwan waɗansu ma in iri na ne waɗanda suka fito daga wasu guraren, gwamma mutum a biya masa kuɗin mota ya yi waɗansu guraren ko ya shiga waɗansu yankunan, zai fi samun sauƙi fiye da zuwa irin waɗannan guraren.
To mu koma jihar ka ta Kano inda ka fito. Ga shi mai martaba sarki ya yi kira ga al'umma cewa su tabbatar cewa sun gyara, sun kimtsa, sun daidaita wato katin su na zaɓe. Kana ganin a irin wannan kira da ya yi da kuma irin fusata da waɗansu suka yi na cewa su tun daga kan shugaba Buhari sun daina zaɓe, kana jin wannan kira nasa zai yi tasiri musamman a jihar irin ta Kano?
Eh, wato kuma ban yi mamakin da mai martaba sarki ya furta irin waɗannan maganganu ba. A da dai tun da muka taso tun kakanni mun san masarautarmu ta Kano guda ɗaya ce, wadda kuma a Najeriya ma babu mu da masarauta da ta wuce wadda ake ji da ita ake
Ta fi ta Sokoto.
Ake kasaita irin ta
yawa. To shi kenan to.
So sai Allah ya kama wani lokaci wanda mai girma gwamna ya jefa ita wannan masarauta ta cikin siyasa. To kaga wannan kira da shi mai martaba sarkin Kano ya yi, ina ganin don da sun dagula harkar siyasa da harkar masarauta ta gama lalacewa.
Haka kake gani?
Ni a nawa fahimtar ina ganin yana kira ne domin a zo a tsaya a kare masa wannan kujera tasa ta sarauta.
Ta ina?
Domin yana da tabbacin
ba takara zai shiga.
To ai an shiga cikin siyasa, Haji Umar. Ko ka yadda ko baka yadda ba, yanzu masarautar Kano a cikin siyasa take tsindin.
To ai saboda siyasar ce watakila ake ganin cewa an cire shi wancan sarki na 14 wanda aka ce yana yawan saka kansa a cikin harkokin siyasa.
To ni dai a iya sani na, mai martaba tsohon sarki Sunusi ya fito ya ce duk wanda ya ci zaɓe a bashi zaɓensa.
Abin da ya ce kenan.
Abin da na sani kenan. Shin menene laifin wannan magana? Wanda ya ci zaɓe a bashi zaɓensa.
To ta ina za a ce wannan magana ta mai martaba shi Aminu Ado ta shafi siyasa, tun da kawai kiran al'umma ya watakila da ya fusatar da aka yi na cewa ba a samu irin sakamakon da aka so daga shugaba Muhammadu Buhari ba, watakila yana tare da jama'a ne har yanzu. Wannan fushin.
Eh, to abin da nake so ka gane, Haji Umar, kamar bayanin da na yi, ita masarautar Kano a inda take da da yadda take zuwa yanzu, inda ta faɗa ɓangaren cikin siyasa tsundum, dole ne yi wannan magana. Kuma dole ne ya so mutanensu su kafa gwamnati a jihar Kano.
Su wane ne mutanensu? Kana nufin Ganduje kenan?
Eh, duk yadda za a yi wanda Ganduje yake so su kafa gwamnati a Kano, zai so su kafa gwamnati. Saboda ina tabbatar maka yanzu inda aka dinga wasa da kujerar gwamnati, wannan ya zo, wannan ya zo, in ba hankali ba masarautar Kano haka za ta koma. Shi yasa a kullum muna bakin ciki da wannan abun, muna Allah wadai da irin wannan abun. Ni dan yankin Rano ne. Masarautar da aka ce an ba mu ta Rano, da lokacin da aka kawo ta zuwa yanzu, ni ban ga abin da masarautar Rano ta yi mana wanda zan ce ta bambanta talaka ya samu goyon baya ko kuma ya samu wata riba wadda za a ce ta fi ta wancan lokaci da ake gudanar da masarauta ɗaya ba. Ni ban gan shi ba, iya gani na, iya fahimta ta.
To Alhaji Buhari, wata rana za mu samu lokaci mu tattauna wannan magana ta masarauta. Yawa yanzu mu kalli wannan harkar ta'addanci da aka yi a jihar Borno, inda wato kwanaki 2 kafin ziyarar Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya a jihar Borno, 'yan bindiga, wato waɗannan 'yan ta'adda na ISWAP, suka kai farmaki a garin Chibok, inda suka hallaka mutane tara kamar yadda labari ya zo a wannan jarida ta Daily Trust, suka kuma wato wasu kuma suka yi gudun hijira dubbai da suka abin nan. Ya ka kalli ziyarar, tasirin ziyarar tasa, da kuma daidai lokacin da waɗannan 'yan ta'adda in suka ji ba wani bako zai shigo sai su riƙa wato tsananta hare-haren su? Wannan ya nuna har yanzu dai suna nan da ƙarfin su kenan, kan ba yadda kamar ikirarin da gwamnati ke yi cewa ta gama da su ba.
Gaskiya ne. Waɗanda suka mutu muna jajantawa gwamnatin jihar Borno da sauran al'umma gaba ɗaya. Allah ya ji kansu, Allah ya ƙara musu haƙurin kuma rashin 'yan uwansu da suka yi. Sannan kuma wannan abu ne na Allah wadai, abu ne wanda bai dace ba. Shi kuma babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, da ziyarar nan da ya kawo, gaskiya mun yi farin ciki da ita. Kuma irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, daman kowa ya sani wannan abun akwai sa hannun waɗansu ƙasashen da ake tunani daga waje. So kaga waɗannan abubuwa da suke faruwa, yana da kyau shi sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya la'akari da irin waɗannan abubuwa, a tsaya a tsananta bincike. A duk da gudu ya kawo gudunmawa da za a yi amfani da ita wurin tallafa waɗannan
har wajen miliyan dala miliyan 350
da hamsin na jikin karanta a wannan abu ne mai kyau, kuma ya ba wa shugaban ƙasa shawara akan yadda ya kamata a bi a magance waɗannan abubuwa. So yana da kyau kuma a tsaya ya bincika da kyau, a san ta ina waɗannan
musabbabin
ta'addancin suke shigowa, a je a roƙi waɗannan ƙasashe su bar mu mu zauna lafiya. Ni abu nake ganin ya dace.
To amma wannan ai zargi ne dai za a ce, wasu su ce ma akwai sa hannun ƙasar Faransa, wasu su ce ka, amma za a ga waɗannan 'yan Boko Haram galibin su kanurai ne da asalin mutanen cikin gida.
Eh, ai daman an ce sai bango ya tsage kadangare zai samu ya shiga.
Tsage,
So kuma duk inda ka tara mutum 10, sai ka samu a cikin mutum 10 na akwai lalatacce a cikinsa wanda za a iya haɗa kai da shi a tashi gidansu ma gaba ɗaya.
Subhanallah.
So irin wannan shine yake faruwa a yankin Maiduguri, shine yake faruwa a yankinmu na arewa. Ba yanzu ba da Fulani ake amfani ba, yanzu ba Fulatani da yake daji bai yi karatu ba, ta ya aka isan zai iya sarrafa waɗannan manyan bindigu da bama-bamai da ake tashin su a irin ƙasar?
In babu taimakon waɗansu.
In babu taimakon irin waɗansu ƙasashen nan, za a ga waɗansu abubuwan suna nuna helicopter tana sauka tana kai musu waɗansu agaji da waɗannan abubuwa. To irin waɗannan dole ma isa a yadda da sa hannun waɗansu ake irin waɗannan abubuwa. To mu dai babban kiran da muke da shi ga shi babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, ya yi ƙoƙari kuma yana kan yi. To a tsaya a yi nazarin, a kuma je a roƙi irin waɗannan ƙasashe su bar mu mu zauna lafiya a ƙasashenmu. Ba zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Hasashen ka kenan.
Ai fa'iza, duka irin waɗannan misalan da na kawo ga yanzu, ga Fulanin nan da suke daji, mutumin da in ka rubuta masa a bai sani ba, yaya za a ya ɗau bindiga ya san yadda zai dinga kashe jami'in tsaron da ya je shekara wata 6 akalla ana ba shi horo? Ya za a yi da ya san yadda zai sarrafa ya kashe waɗanda suka je makaranta, suka je suka yi kwasa-kwasai a ƙasashen waje a kan maganar ta'addancin nan?
girgirewa
So a Najeriya nan ina ne ba a kai hari ba? Har barikin sojoji an je an mame su, an kai musu ta'addanci. Ya za a yi wanda bai samu horo akan abu ba ya je i dinga kai wanda ya samu horo ƙarshen ta ije i kwasa-kwasai akan ai duka irin waɗannan abubuwan ma zai nuna maka cewa dole da sa hannun waɗansu ƙasashen. Siyan makami fa daga wata ƙasa ake zuwa wata ƙasa. To ta yaya ake waɗannan makamai suka fantsama hannun waɗannan mutane suka zama kamar kara a gona?
So irin waɗannan dole su nuna maka cewa ma waɗannan abubuwan dole akwai sa hannun waɗansu ƙasashen da ya kamata a tsaya a yi bincike a kansu, a samo mana bakin zaren wannan abu.
A ƙarshe, kafin mu buɗe layukan waya mu fara jin gudumawar da mutane za su bugu don su faɗa, ya ka kalli kalaman wato gwamnan jihar Rivers, Wike, wanda yake cewa Najeriya ta fi dacewa da mutum mahaukaci ko
Mahaukacin wai shugaba wanda ya ba zai duba kowa ba.
Kana jin mafita ce wannan kira nasa, koko dai calikanci ne kawai da neman magana?
Gaskiya ne, Haji Umar, na ganin wannan maganar nasa gaskiya ne fa.
To, akwai alamun gaskiya ko?
Akwai alamun gaskiya a cikinta, saboda abin da za ka duba a nan shine wato alfarma ma ita ta kashe ƙasar nan tamu gaba ɗaya. Da abin da ake dubawa, kai waye, kai ɗan waye. Idan wannan ya yi abu, ana ganin gashi ya yi abu, amma saboda ɗan wane ne ba zai hukuntu ba. Idan wane ya yi abu, yana ganin shi wane ne, su suke da ƙasar nan, su suke da ikon juyawa, ba zai taɓu ba. So kaga irin wannan abun, a ni na fahimta, in dai abun da na fahimta haka ya fahimta, a samu shugaba wanda zai rufe, ai ko duka za ka yi, in kana so ka cire tausayi to ka rufe idonka. Amma in dai za ka bar idonka a buɗe, Kai dukan ƙarshen ta za ka iya tausayi zai iya zuwa maka a zuciyarka.
Wataƙila.
Amma in ka rufe idonka, sai ka yi raga-raga da mutum ma baka fahimta ba.
Baka kula.
To gaskiya ne, in dai ba a samu shugaban da zai rufe idonsa ya yi aiki ba sani ba sabo ba, ba dan wane ba wani, to wallahi Najeriya ba za ta taɓa gyaruwa ba.
To lalle.
Allah ya kyauta.
To Allah ya kyauta. Ina ga za mu je ga masu kallon mu, masha
Za mu je da numfasa idan mun da sai mu buɗe layi. Ba shakka masu kallon mu, da fatan kuna bibiye da mu kuma kuna jin yadda sharhin ke kasancewa. A daidai wannan lokacin za mu je mu dan numfasa, idan mun da za mu buɗe layi domin kuma ku shigo cikin shirin kai tsaye. A dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Yanzu kuwa lokaci ne da za mu shiga rukunin ɗaukan kiran ku, lokacin da za ku kira kai tsaye domin ku tofa albarkacin bakin ku ko kuma ku yi sharhi akan labarin da wato ya ja hankalin ku. Ga nan nan dai kan akwatin talabijin ɗinku. Umar, barkanmu da dawowa.
Barkamu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
Haji Buhari, barka dawa. To kamar yadda aka sani dai, a ka'idojin kira za a faɗi suna da kuma inda ake kira, sannan kuma a gabatar da wato gudumawa kai tsaye kuma a taƙaice don bawa wato saura daman shigowa cikin shirin. To ga kira na farko, bari mu ji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Umar, barka da safiya.
To Alhaji Awal Abbas.
Kai a Fa'iza, barkan ku da sallah.
To barka dai, barka da shigowa.
Duk da dai har yanzu dai ba a fara ba, an ci naman sallah a hana ni ba komi.
Akwai gurasa ai, Fatima za ta biya ma da shi in ta zo dawowa daga Kano.
Amma da an gaba kana nan na ga ka jawo mun shi ya sani uban gidan shi daga Zaria. Na ci faru kuma ya ka gaya mai to uban gidan shi daga Zaria.
Ya ce in zai wuce Kano karɓi doya.
Ya tsaya ya karɓi doya to.
Ba Allah ya taimaka mu ta sama muke bi.
Kuma ya ƙwarai kuwa.
To, eh, na.
Da ƙwarai, hakika hakika suna na Awal Abbas a fada na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
Na'am.
Malam Umar, wato hakika bako ya yi sharhi mai kyau, Allah ya saka mai da alheri.
To, amin amin.
Bari ɗan yi wani lokaci kaɗan wani magana da bako ne mai muhimmanci da wani tambaya da kai ne akan sharhi da yi.
To, bismillah.
Magana sarkin Kano da yake a fito a yi katin zaɓe ko?
Eh, haka ne.
Akwai wani magana da bako ne mai muhimmanci, wato tsakanin da Allah mu kan da muke Zaria muke iya yankin Kanawa muna jin saboda idan aka ce masarautar, tsakani da Allah ba wata sauran masarauta. Ta sha ta shafi, wannan shine gaskiyar magana da yaudaran kai. Ko masarauta ne wanda ko musulunci ake kallo to musulunci ne haka masarauta ce da kima, dan idan aka ce musulunci Kano to kusan gaskiyar kan Allah a arewacin Najeriya ko in ce a Najeriya ma ƙarshe ne. Ko malamai kake magana addini ko me, musamman ni da daga birnin Zaria gari ne na karatu da malamai masu daraja, amma aka ce Kano tsakani da Allah to gaskiya shakundum ne a wasu wurare. To gaskiya wato Kano ya shigo da wani abu mai ciwo mai zafi, saboda ya taɓa wannan masarautar kamar yadda ba magana siyasa ya shiga wannan masarautar, wanda kuma idan ba wani kiyaye Allah ba haka za a dinga ɗauki dora a wannan masarautar. Kaga alamar ba daɗi, kaga an karya darajar masarautar, saboda an ba iko Allah Malam Umar ko mun dan dadewa kamar yadda ba kuma magana ko da ba a sa a misali dan zai yi wuya ma a sa shi wanda zai gaji Ganduje ma wanda Ganduje yake so ne, wata rana sai wanda ba su suke so ba sai ya hau mulkin. Kuma wato rigimar siyasa Umar ba a cikin lafiya ba, sai wani ya zo shi ma da wani nashi aƙidar da ta taɓa masarautar al'ummar karɓo ta kai. Kaga wannan abu ne mai ciwo, sun kasa gane 'yan gidan sarautar Kano taɓa su taɓa su ne, ba magana wani ya zama sarki ba ne. Ganduje zai zo ya tafi su yan uwan juna ba wani irin ne Zaria a ce Katsinawa bare bari wasu Talbawa a su gidan sarautar Kano duk jinin Ibrahim Dabo ne, duk yan uwan juna ne ba ɓangare. Sun ga a gane cewa dar ka ga mutuncin wani ka ga mutuncin kansu ne. Amma saboda haka muna addu'a Allah ya kawo mana shugabanni na gari, Allah ya kawo mana shugabanni da za su tausayi mu. Kuma ma da su Kanawa da jirgin ne, ka gaya wa Buhari kuma da Allah ya sa kanka bai wasu da uku kulusuf suka ga kuma da za a uku kulusuf ba, amma mu Kanawa sun ba mu gani da suka bai aka wasu uku kulusuf da saboda aka su su jajirce. A gurguje zan kalli maganar Janar Buhari. Janar Buhari kamar yadda ba ya magana ya zama shugaban kasa ya zagaye duk inda zai je zagaya. Dama ai wancan lokacin bayi da shi ne yana son ya zama ne. Yanzu Janar Buhari ya yi duniya ya ji daɗi sosai da waɗanda yake so. Mu da muke ƙaunar shi muna nan muna shan wahala. Mu da mu ba mu da ruwan sha, ba mu da wutar lantarki, ba mu da hanyoyi masu kyau, duk abin da ka sani ba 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 a mulkin Buhari ya yi yawa. Muna Allah wani da wannan irin shugabanci da Buhari yake mana ba fata soyayya da muka kai da Allah mun so ne mana shugabanci mai kyau saboda kyakkyawan zaton da muke mashi ya tsaya mana shugabanci wanda za mu ji daɗi. Saboda duk shugaban ƙasar da ya zo sai Janar Buhari ya sa mana ƙiyayen shi ya ce mana ba daidai yake mana mulki ba, a zaɓi shi ne mai gaskiya. A ce wa'ancan shugabannin gurin su so dubu da Janar Buhari a kan Allah mu da ta tafi Allah da kai kana Abuja ka ji maganin shugaban kasa kana kusa da Villa ne, don Allah ka ga Janar Buhari ka ce Awul Abbas a faɗin daga Zaria kuma roƙe shi dan Allah ya dawo da kasan yadda aka bashi, mu ba sai ƙara mana komi, ya dawo da kasan yadda aka bashi. Saboda haka ƴan
To Allah ya kyauta. Muna godiya ƙwarai.
Jama'a su fito, ba magana da ba ne, duk wanda ka san zai maka adalci ko awar jami'a ke tsakanin da Allah ka fito ka zaɓe shi. Da fata Allah ka kawo shugabanni na gari wanda ka sa zama lafiya da karo arziki. Da fata wannan babu wasu karo da wuce ya tsaya bai karɓi doyen shi, saboda sun rage babban mutum ne akwai kyauta. Awar masa wasa daga birnin Zaria, na gode.
To masha Allah, baki abin magana.
Ba shakka.
To kaji waɗannan ra'ayoyinsa wanda ya taɓo cikin sharhi da yawa da kai, wanda kuma ban sani ba ko nan gaba za ka ce wani abu akan wannan dogon kira da yau dai gaskiya Abbas a Awal Abbas ka faɗaɗa ƙwarai da gaske, duk da ba mu da isasshen lokaci da kuma Wato kiraye-kirayen da muke fatan mu daga da yawa bisa ga watakila sharhin da bako yayi. To ga wani kiran da har yanzu bari mu daga. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na ga ya katse.
Ya katse. To shi din ma kansa idan kika kula, wato network ɗin na yawa tana ɗan Sassarƙewa haka nan da can.
Network ɗin yana ɗan bada matsala.
To ba mu sani ba ko ga wani kiran da har ila yau.
Wani akan
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinka, muna jinka.
Muna jina?
Muna jinka, bismillah. To shi bai jin mu ne nake kyautar zato.
Da kuma ya ci gaba da magana.
Eh, da ya ci gaba da magana to tunda yawa tunda bai jin mu, kaga maganar ba za ta dore ba.
Ana jin
Bashi.
To amma watakila ga wani kiran ko zai dore. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Barka da yamma.
Yawa, barka da safiya.
Yawwa, ya aiki?
To mun gode Allah, alhamdulillah. To sai ka rage karan akwatin talabijin ɗinka. Ka rage? A bai ragu ba, ka ƙara rage karan akwatin talabijin ɗinka don mu ji ka da.
To gashi na rage.
Yawa, to bismillah, bismillah.
Yawa, a maganar gaskiya, a wato Buhari abun da muka masa tsammani gaskiya ba shi muka tarar ba.
Subhanallah.
Gazawa Buhari ya gaza ta kowane fanni. Ba mu ce za mu yi wato jumping into conclusion ba.
To.
Amma idan ka auna da gwamnatin baya da gwamnatin Buhari na yanzu, ba za ka taɓa haɗa su ba.
Wacce tafi?
Completely Buhari ya failing. Saboda mun zaɓi Buhari ne da ni zai kawo mana sauƙi, to ba shi ne mai kawo sauƙi ba, Allah ne mai kawo sauƙi, amma kuma da sanadi. So sanadin shi ne muka ɗauka. So gaskiya, magana gaskiya, Buhari ya ko ta wani fanni. So yanzu ba za mu ce ya sauka ba tun da lokacinsa ya yi, tun da ɗan taki ne ya sauka. To amma addu'a shi ne Ubangiji Allah ya kawo mana, ya canza mana da wani fi shi. Rashin lafiya.
Na'am. Bismillah, muna jinka. Ko wayar ta katse ina ji. To ga wani kira. Duk da dai bai kira bai bayyana mana inda yake kira ba da suna. Assalamu alaikum. To to yau dai muna da tangarɗar layi, ba mu sani ba ko daga nan wajen mu ne ko daga wajen ku masu kira ne.
Ina ga ana muna da
A dai ci gaba da wato kokartawa a gani ko watakila za mu dace da waya ɗaya, biyu, uku kafin mu naɗe tabarmar shirin. Alhaji Buhari, ko da yake Ga wani kuma akan layi, bari mu ji.
Ga wani akan layi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan mata katse ne ina jin. Ga wani kiran. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To bismillah. Now? To ina dai ji jihar Kano amma ban ji sunan ba.
Haruna kamar ya
Sunana Muhammad Nazir.
Oh, Muhammad Nazir daga Kano. To madalla, madalla, barka da safiya. Yawa, sai ka rage karan akwatin talabijin ɗinka, ka rage karan, yana dawo mana cikin shirin. Eh, ka ƙara ragewa. Yawa, bismillah, bismillah, sai ka ɗan ɗaga murya kaɗan.
Shi ne mun gaba da al'ummar kasa mun da wasu ɗari da cewa a baya akwai kurakurai da muka yi, kuma yanzu da hanyar gyara cewa kuma tunanin wani ne wani gyara wannan abubuwa a cikin bayan daga idan ba ya yi kusan kula da yi ba har ita a ƙasar nan ko a cikin jami.
Ina jin kamar ba a jin sa. Watakila za ka sake kiran mu nan gaba, bari za mu ɗauki waya na gaba, ba a jin abin da wato mai kira ke cewa.
Maganar tasa ba ta fita da kyau.
Eh, ba ta fita ƙwarai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Hello?
Muna jin ka.
Salamu alaikum.
To, wa alaikum salam, ina jin shi bai jin mu ne. Muna jin ka.
Gaba da magana.
Kai baka jin mu, eh, amma da zaka ci gaba da maganar sai mu ji.
Ga wani akan layi.
Bismillah. To ina ga
To shago ne ke kira daga jihar Bauchi.
Wane?
Shago.
Shago daga jihar Bauchi. To bismillah, bismillah.
Salamu alaikum.
Muna jin ka, bismillah. To ina ga wannan za mu katse ta mu sake daga wata lamba, ita ɗin ma ta biyun, wato an yi jifar gafiyar bai.
Haka ne, Malam
Mun katse waccan dan mu ɗau wata kuma duka biyu sun subuce.
Ita ma ta katse.
Ban sani ba ko kafin kira ɗin ya shigo akwai abin da zaka ƙara a cikin kalaman da mai kira na farko Awal Abbas a faɗaɗa ya yi, wanda za mu iya cewa ya yi adalci ƙwarai da gaske duk da abin da ke tsakanin Kano da Zaria da Zazzau, ya dai tsage gaskiya kuma ya faɗi abin da ya ce Kano ɗin tafi Zaria. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Barkan ku da safiya.
To maman Khalifa, kin jima baki shigo.
Khalifa daga Zaria.
To maman Khalifa daga Zaria, eh, kin jima da. To alhamdulillah, barka da sallah.
To Allah maimaita wani.
To amin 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 amin.
Yanzu ma abin da ya ƙara min ciwo a wannan maganar dai wannan mulki.
Magana wa?
Wannan dai jam'iyyar da ta APC.
To na'am.
Shi ne magana da aka an buɗe boda gulma.
To maman Khalifa, kina da tangarɗar waya ke ma har ila yau. Yau dai sai dai haƙuri kawai, ciwon ido wai.
Gaskiya.
Ba mu jin wato masu kiran namu yadda ya kamata. Ita wannan maman Khalifa tana yawan shigowa cikin wannan shirya. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suna Shago daga jihar Bauchi.
Yawwa, to bismillah, ka sake dawa, ka ji yanzu muna jin ka garau.
To gaskiya ni abin da na fahimta a wannan abin shi ne tun da a ƙasar nan ne ba taɓa samun adalin shugaban irin Janar Buhari ba.
To na'am.
Tabiya da tun da aka kafa ƙasar nan babu wanda aka samu talaka ya samu moro, samu moron, ya samu roman mulki.
Roman demokaradiyya.
Ya samu roman demokaradiyya irin Janar Buhari.
To ka buga misalai ɗaya, biyu haka, uku ga saboda masu
Ga Power.
N power, to na'am.
Kamar N power.
Eh.
A N power. A cikin ma'ana, amma ko kuma gaskiya ba mu taɓa da shi ta iso hannun talaka ba. Shi wannan kayan. Da tallafin da aka dinga bayarwa. Kuɗin COVID-19 su wane da talaka da yawa su amfana. Ga maganar da ba da 'yan sanda, sojoji, ba abubuwa da yawa. Ka gaskiya mulkin ba mu samu wannan ba. Maganar tashi hankali da rashin sauƙi aka samu.
To Shago, lallai a waɗannan bayanai naka da fatan masu sauraron mu ko masu kallon mu suna jinka. Watakila a wannan dai ra'ayinsa ne, kuma wanda duk ya shigo zai iya faɗin akasin haka ko kuma ya tabbatar da wato ra'ayin Shago ɗin wanda ya ce tun da aka kafa Najeriya ba a samu adalin
Ba a samu adalin shugaba irin shugaba Muhammadu Buhari.
irin shugaba Muhammadu Buhari ba. Watakila kana da abin da za ka kara a kan wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, to bismillah.
Wa alaikum assalam rahmatullahi.
Yawwa, muna jin ka, dawa muke tare?
To kuna tare da Hamisu daga nan Kaduna.
To Malam Hamisu, barka da safiya, ya Kaduna?
To alhamdulillah, to lafiya da fata an yi sallah lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah, lafiya.
To ina muku fatan alkhairi da wannan gidan talabijin mai albarka.
To amu madalla, muna godiya.
Masha Allah, mun ji sharhi da babban bako naku da kasance.
Na'am.
To alhamdulillah, ni ma zan taba kaɗan daga cikin abin da yake kana
To bismillah.
So mai girman shugaban kasa ya yi bakin ƙoƙarin shi a ga ƙasar nan ta tafi a kan wadda take wadda za ta dore, sannan kuma 'yan ƙasa su ji daɗin ta, sai kuma ka sami akasi daban-daban. So abin da yake damun mai girman shugaban ƙasa, idan an ce wani ya yi ba daidai ba, ba zai bukatun shi ba, shi ne kawai yake kawo nakasu akan wannan tafiya ta shi.
To.
Kaga akwai misalai da dama suke, akwai wanda ake zargin cewa ko an ba su kuɗin da ya kamata su ba mu wa jama'a ba sa fitowa. To da aka kawo ƙorafe-ƙorafe, shugaba mai girma bai cika damuwa da irin wannan abubuwan. Mun ne kawai muke samun damuwa kan wannan, inda ana bibiyan abin da duk yake faruwa, to a hakikanin gaskiya inda ya ɗauko, to ƙasa za ta yi kyau.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka. Muna godiya ƙwarai.
To masha Allah, ina muku fata alkhairi da wannan sabon talabijin mai albarka.
To madalla.
Muna godiya.
Bari mu kara wato kira biyu sai mu karkare a shirin baki ɗaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah, bismillah, muna jinka. To ita ma wannan waya ta katse. To a aji Buhari, me za ka kara a kan maganar da shi a faɗaɗa? Mu fara da magana a faɗaɗa kafin mu dawo kan wanda ya ce ba a taɓa adalin shugaba irin shugaba Muhammadu Buhari.
Gaskiya ne. Ka ce mu fara maganar shi.
Shi a faɗaɗa na Zaria ba in kuma ba ka da abin da za ka ce, to mu tafi kan shi mai magana daga Bauchi wanda ya ce ba a yi adalin shugaba irin shugaba Muhammadu Buhari.
shugaba Muhammadu
Gaskiya ne. Abin da aka yi tunani, ba a taɓa samun shugaba wanda ake tunanin zai kyautata wa al'ummar ƙasa da son talaka kamar shugaba Buhari ba. Amma da ya kawo mulkin nan sai aka ga cewa duka abubuwan da ake zato ɗin nan, ba a taɓa samu gwamnati lalatacciya irin ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
To
Ni abu nake tunani a abin da yake nufi kenan. An yi zaton cewa shugaba Buhari ba a taɓa kyautata zaton cewa wanda zai yi wa ke son talakan ƙasa, zai yi wa talakan ƙasa abin da ya dace irin shugaba Muhammadu Buhari ba. Sannan kuma da ya hau mulkin nan sai aka ga ba a taɓa samun gwamnatin da ba ruwanta da talakan ma, ba talakan ta sa a gabanta ba, ba shi ne ya dame ta ba, irin gwamnatin shugaba Buhari ba.
Amma ya yi maganar 'yan fawa da kuma maganar kuɗaɗen tallafi ɗin nan da
Eh to, amma da ya zo kan magana 'yan fawa ma ya ce su ba su samu ba a garinsu.
A'a, a da ya ce gwamnatocin baya da
baya ba su samu ba, amma a wannan gwamnatin sun samu.
Gwamnatin Muhammadu Buhari sun samu.
To haka ne. Shi ba mamaki an ba shi wannan 20,000 20,000, ina ganin na shekara 2 ne ko 3 ne, ina ganin shi yasa
cewa ya wadata.
Ya wadata. To amma yanzu misali ni dan kasuwa ne, duk shekara akan fito da maƙudan kuɗaɗe waɗanda za a tallafa wa 'yan kasuwa. Kuma na jagoranci ƙungiyoyi a cikin kasuwanmu, na yi shugabancin kasuwanmu ma. To amma ni Ban taɓa gani wanda ma
ba abin da ya taɓa shigowa.
Ya samu tallafi.
Ya samu wannan tallafi daga gwamnati da ba.
Ba kai ba, wanda
Ba ni ba, wanda isamu din ma ni ban taɓa ganin sa ba.
A matsayinka na shugaba.
A matsayina na shugaba, kuma kaga bayan da za wani abu ya shigo ba tare da na sani ba.
ba tare da
Ina noma, ina jin irin makudan kuɗin da ake warewa a harkar noma. Tun da nake noma har zuwa yanzu, ina ganin damar mulkin gwamnatin baya ma zan ce na iya amfani da takin da talaka gwamnati take bayarwa. Amma shigowar gwamnatin Muhammadu Buhari ta ce za ta haɓaka Aikin gona, wallahi ni ban taɓa samun taki daga gwamnati na yi amfani da shi zuwa gona ta ba.
aikin gona. To bari mu bari mu
Zuwa yanzu abin da ake sai da taki ₦26,000, kuɗin masara buhu 2 kenan. To ta yaya za a yi ta noma ya yiwu?
To bari mu kara kira ɗaya. Ai, subhanallah, ya tafi. To ba mu katse ka ba, bismillah.
Ka gani, to ta yaya za a yi talaka Da shida.
20,000 da nawa? A yanzu haka.
A yanzu haka. To ta wannan hali talakan da bai da tsaro, talakan da abin da zai ci ma na ranar ya gaga ina gagara shi, to ta ina zai samu kuɗin da zai sayo zuba wa masararsa taki?
In za ka sa buhu 10 ya zama 200,000 da. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Umar.
Eh, na'am, barka dai.
Yawa, barka da aiki.
Yawa, barka mu dai, ya gajiya?
Suna na Abubakar daga Bauchi.
To Malam Abubakar, ya Bauchi?
Wallahi kana alhamdulillah, ya aiki kuma?
To mun gode Allah, alhamdulillah.
To masha Allah. Hasali gaskiya maganar da ake na magana na gwamnatin Buhari, Buhari ya kama gaskiya.
To.
Kuma a wasu da dama ba sa so a faɗa. To amma idan mutum ya yi abu dole ka faɗa. In ya yi na alheri da ka faɗa, haka in ya yi aka san haka dole ka faɗa.
Haka ne.
Gaskiya babu gwamnati da ta zo da tsare-tsare wanda da mutane an da sun da gwamnatin ta bi wannan tsare-tsaren yadda ya dace, da babu gwamnati da za a ce an amfana da shi. Amma sai kuma ta zo ta ba wa mutane mamaki.
To.
Abu da ta faɗa ba shi take aiwatarwa ba completely. So Buhari ya gaza. Maganar tallafi da wani yake magana, tallafi ba kowa ke samu ba, tallafi zaɓa ake yi. Hasali ma sai ka ba da wani abu, sai ka sai akwai percentage da za ka bayar tukunna a baka. Magana kuma wani magana, wallahi mu
To.
Assalamu alaikum.
Eh, wa alaikum salam, muna jin ka, eh.
Yawa, mun ƙungiya na noma, aka zo za a ba da wallahi muna gani suke sai da taki.
Na.
Su suke sai da takin. To kaga irin wa'innan abubuwa su ne suke.
To shi ma mun rasa shi ko?
Layin ya katse.
To ya ɗauko gudumawa wanda yake bisa hanya kuma yana tafi taran-taran cewa yake a wato wannan gazawar da shugaba Buhari ya yi, mutane ba su so, wasu ba su so a faɗa. To duk da dai gashi lokaci yana hararanmu, kamar a cikin minti 1 me za ka karkare?
To ai Haji Umar, abun ma yanzu mutane Allah ya sa sun fara fahimtar yadda al'amuran suke. Karka manta 2018, tun da muka ga yadda mulkin nan ya dosa, muka fito muka nuna bacin ranmu. Ina ganin ni na fara fitowa na ce shugaba Buhari ya biya ni kuɗin da na tura masa a lokacin.
Ka Taɓa wannan magana a gidan rediyon Murya Amurka.
A gidan inda shugaba Buhari ya ce a tura masa da kuɗin nan, shi talaka ne ba shi da komai, nan na biyu su ne maganar cewa saboda ni Muryar Amurka ma na je gaba ɗaya na ce su kai ni yadda ake sa wa Buhari kuɗin nan in je in biya.
To.
Aka ɗauke ni aka kai ni, shi yasa na ce to bari in bi ta hanyar in ce a biya ni yan kuɗaɗen da na tura masa. To a lokacin kashi 99 cikin kai har firar da ni ma ya sha zagi a wannan lokacin. Wanda akwai wanda ya taso daga wasa ya ce ya zo zai zo biya ni kuɗi na. So a lokacin mutane sai suka ƙi fahimtar mu, suna ganin kamar yarfe ne, kamar sa mu aka yi ma, kamar wa'yansu ne suka biya mu muke irin waɗannan abubuwa. So mu kuma ba wanda ya kai mu son shugaba Buhari, saboda masoyinka za ka ga ya kauce hanya, ka ce masa ya kauce hanya ka iya gyara.
To ina ga
lokaci ya riga ya kawo jiki.
Lokaci ya kawo jiki, amma watakila wannan bayanin za mu sake dawowa mu ma don ka gaya mana hanyoyin da aka bi wajen ko kuɗin naka sun dawo ko ba su dawo
ba. Ba shakka muna godiya sosai. Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ji yadda wato sharhin ya kasance na yau. Sai kuma gobe Juma'a idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 ku tare mu domin jin mu da wani shirin na sharhin jaridunmu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu.
Akwai kuma wato ni Umar Muhammad Gombe, sai kuma a madadin shi bakon namu na yau wato Alhaji Buhari Yunusa Kumurya, da kuma ko da kuka bugu kuka ba da ta gudumawa, muke cewa mu kasance lafiya, da fatan za a tare mu kuma a shirinmu na gobe daidai wannan lokaci don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Mu kasance lafiya.